Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ina so a yi min partagen bidiyon na, ai like ɗin shi. Wannan bidiyo ina yin shi ne ga mutane na ƙauye. Kowane ƙauye kuka samu, kowace jiha, ina yin aika bidiyon na zuwa ƙauye. Surtout sai in ce mutanen jihar Doso da su ma can jiya akwai wajen da cikin kwamitin Keshe. Dan kwamitin Keshe shi ma akwai garuruwa da yawa waɗanda suke suna iyaka har Najeriya sosai. To kuma waɗanda masu muna wannan ta'addanci, mu daga wajen Najeriya suke hitowa su shigo mu. To me muke nufi a wurin? In ka ɗauka tun daga Tambo, ka kewaya ka bi Bakin Tabki, ka wuce ka je har Kararrai, Loma, Makwasa, da nan ka tai har Tsibiri, duka wannan waje ne wanda ke suna iyaka da frontière na Najeriya. Kenan dole sai sun sa idanu su hake. Kuma ina so kada mu keta tsakaninmu, ni an mu keta tsakaninmu. Ku ga abu sun biyo sun wuce ku, ku yi ƙoƙari mutanen da aka gaba ga garin ku, ku gaya masu, ko kuma ku yi ƙoƙari kuma ku kira iko, ku gaya ma iko. Saboda menene a ƙetar kai? Yau ka gani ko kuma a je a ɗabi jikka 200 a baka, a ce wane kun ga abin da muke so, kai dai kai shunka. Wallahi tallahi kuɗin nan zaka ci, wallahi zaka ci ma kanka sababi. Kenan kada mu yarda da wa'annan kuɗin. Wallahi ko an baka wa'annan kuɗin, idan ma sun bakan, wallahi ka yi ƙoƙari in dai ma zaka iyawa, kai da kanka ma a ce kai ka kira iko ka gaya musu. A kira iko, a rinka kiran iko ana ba su bayanai na sirri, shine maganin wannan abin. Wasu na kira wai in an kira iko ba su zakkuwa. To mu iya ganewa, ba in an kira iko za su yo kargalle su zo cikin gari ba ne, ba haka ba ne. Iko idan suka zo cikin gari za a babbaɓɓana, saboda tsakanin su da 'yan ta'adda face à face. Su iko in sun san inda suka halba, 'yan ta'adda bai san inda zai shi bai balle perdue, duk inda ya bal shi ta daidai ne. Dan haka iko sun san yadda suke yi, su ne adda suka yi formation akan wannan abin. Idan an ji irin wannan bayanan, a kiran iko a sirci a ba su labari. Kuma sannan ina kira na biyu da cewa mu kiyaye da ganin bako cikin gari, saboda kamar yadda labaru ga zo muna Kararare shekaran an ce akwai wani bihillace da zo nan yayi kwana 2, ya kwan ɗaya, ya kwan biyu, ran na uku ɗin da ya bar garin nan ba san inda ya tafi ba. Ran nan ɗin nan ran aka zo aka yi attack. To zato zunubi na, ba mu iya cewa shine, kuma ban mu iya cewa ba da hannun shi ciki ba. Wannan bihillacin baƙo ne, sun gan shi amma ba su san me yake ba, bai kwana 2 kuma sun ƙyale shi. To mu kiyaye da irin ganin wani, ko mahaukaci ka gani baka san da inda yake ba. Idan ka gane shi, kai ƙoƙari ka ga iko a sirce, aka kira iko, ba a tsaya a tar mutum a kira iko. A in ba ka ga mutum yana buƙatar gudu gudu ba ne, ko ya gano ana ake taɗe shi ba, a riƙe shi. Amma idan bai gano ba, sai a kowai a faɗa mai gari, mai gari ya kira iko a sirce, a zo a ga wannan ba Allah. Su iko su suka iya bincike. Wannan da suka zo bakin Kararare jiya har magariba suna Kararare. To alhamdulillah, bisashen da suka kama an ce wajen bisa 100 da wani abu ne. Kuma bisashen mun gode ba Allah da aka ce alhamdulillah bisashen wajen bisa 80 sun dawo. Kenan tun nan kusan cewa iko sun je, saboda mun ji labarin iko sun je, dan wani ya ce mana mota wajen bakwai suka wuce wajen Tambo suna tarban su. To alhamdulillah, kun gani da haka kira ba mu iya tarban waɗannan mutanen, iko su ne ka iya yi da su. Kenan duk abin da za ka yi, abin da iko ka buƙata, bayanai na sirri. Idan kuka gani ku da aka wuce garin ku da farko, to ku yi ƙoƙari ku kira iko, ga mutanen nan sun wuce amma sun yi wajen gari kaza, nan sun biyo garin mu sun wuce sun yi waje gari kaza. Haka ake ma iko. Ba a bara kai tsaye cikin garka ka bar labari, baka san ko akwai wanda suka complot shi nan ba. Idan za ka bar labari, kai ƙoƙari ka je gidanka ka buya ka kira iko. In ba ka da iko, ku faɗa mai gari, mai gari shi ma ya je gida ne ya ɓuya ka a gane shi yayi kira, saboda harka sai asirce. To alhamdulillah, tunda mun ji an ce wa'annan bisashen kamar daga cikin su 20 ne abba su dawo ba, su ma ba sani ba ne ko sun zo, ba a da labari ba, su gaiciya sun zo ba, ko kuma dai suna baya ba su zaka ba. Amma yadda mutane ka faɗi suka ce lalle da ana tsammanin cewa sun yi karo da iko saboda bisashe sun dawo, saboda wanda to yayi swata idan ba wuya gani bai sako abin da swatan nan. Kenan alhamdulillah mun ji daɗin zuwan waɗannan iko, kuma muna kira ga gwamnati, wallahi waɗannan ba kaɗan suka zakkuwa ba. Idan za a iza iko, to wallahi a yi renforcer, tunda kaga mota bakwai, a ce mutum goma goma a cikin mutum 70, su waɗannan ba zakkuwa, idan 10 sun zo cikin gari, akalla za su bari 100 baya, hiyar 100 za su bari. Sun iya zakkuwa da moto 50 cikin gari, sun iya zakkuwa moto 50, kowane moto yana da mutum biyu, mutum uku. Kuma suka zo cikin gari, har motukan gari za su ɗauka su ƙara su da su. Kenan dai dole alhamdulillah iko ba mu koya muku, aikin ku ne, mun san ku yi mu sani, amma muna kira gare ku har yanzu nan a ƙara renforcen iko wajen nan. Tunda yanzu da a ce renfort kenan da ya taso da suka ji labarin wajen da iko suke, tun nan kusan cewa muna ƙetar kanunmu, sai mun ɗebe wannan abun daga cikin kanunmu na ƙetar kanunmu. Mu gani wai mu kira iko wai saboda an baka wani abu kai kai ka ki hodi. Wallahi hidda wannan daga cikin kanunmu. Kuɗin nan wallahi kuɗin guba muke ci, jinin mu na muke sha wallahi.
Saboda dan ka amshi kuɗi an zo an kashe ɗan uwanka, wallahi gobe gare ka za ana. Dan mu kiyaye da wannan. Ina kira ga dukkan wanda ya ji wannan bidiyon nau, Allah Ubangiji ya sa ya yaɗa mana bidiyon nan, ya mana like ɗin bidiyon nan, ya partager ɗin bidiyon nan, saboda yanda bidiyon zai je ga mutanen ƙauye. Wannan ta'addanci insha Allah zai ƙare ya bi iznillahi, saboda mun gani yadda aka yi haɗo ƙasashe daban-daban sun ƙare, kuma waɗannan ƙasashen sun ci gaba, duniya ta gani. In ka diba Rwanda, Angola, su ina duka ga sunan irin wanda aka yi faɗa waɗanda baka yi tsammani ta ƙare, yau waɗannan ƙasashen suna duniya ga gani aka so a faɗi. Da haka alhamdulillah, Allah Ubangiji ya tsare, Allah ya tsare ƙasar mu, Allah ya kare mu da sojojin mu. Assalamu.
To fa, martani na biyu daga shugaban ƙasar China. Abubuwan ne gaba ɗaya furucin da Trump ya wa shugaban ƙasar China ba su yi daɗi ba. Ya sake martani na biyu yanzu a halin da ake ciki, shugaban ƙasar China kai tsaye i nuna cewa da Trump yake wannan furucin da ya yi na biyu shugaban ƙasar China. Mu je da rahoton. To fa, shugaban ƙasar China ya fito ya kuma To fa, a nan shugaban ƙasar China ya fito ya kuma nuna wa Amerika yatsa, inda shugaban ƙasar China yake faɗa wa Amerika, yake cewa su daina shiga abin da ba ruwansu. Abin da ba ruwansu ya kamata su ja bakinsu su shiru, su daina shiga abin da ba ruwansu, in ji shugaban ƙasar China. Abin da ya faɗa a Amerika. Sai na biyu, shugaban ƙasar China ya ce maimakon su dinga shiga abin da ba ruwansu, gwanda su ci gaba da abubuwan da ike damun ƙasa Amerika da su kawo ɗauki a kan ƙasarsu, abubuwan da ya dabaibaye su, abubuwan da yake damun Amerika. In ji shugaban ƙasar China, ya ce ga abubuwa nan da dama marasa daɗi wanda suke damun 'yan ƙasa da kuma ƙasar gabaki ɗaya, amma har yanzu maganin abubuwan da yake damun ƙasar Amerikan sun rasa kawo ƙarshensa, sai na ƙasashe da wanda ba ruwansu da abubuwan sai ga sun yi ruwa sun yi tsaki, sun nuna cewa suna da iko da wannan ƙasashen, alhalin kuma ba haka ake yi ba, in shi shugaban ƙasar China. Wanda ya san tarihin China ya san cewa China da Taiwan ɗaya take, kuma har yanzu ma a ɗaya take. Kamar ka ce da Kaduna da Abuja, ta ya za a yi ka raba suka ce za ka yi ƙasa da ƙasa? Kaga ai ba zai yiwu ba da Abuja ba da Kaduna ba ka ce za ka yi ƙasa ƙasa ba, sai dai ka yi state ko? To a haka ike har yanzu a ƙasar China Taiwan. Taiwan a yanzu abin da suka taso ne suna so su karɓi ragamar kansu da kansu. Shi kuma shugaban ƙasar China i nuna ba haka ba. Don me ana tafiya tare, ana zaune uwa ɗaya uba ɗaya, kuɗinmu duk kuɗinmu iri ɗaya tare, kuɗinmu, ayyukanmu duk project ɗinmu duk tare ne. Ta yaya za a yi ku ce kuma kuna so ku tsinke a baku ƙasa? Shi kuma shugaban ƙasar China ya nuna bai yarda ba. Shi kenan fa da Trump iji wannan, shi kenan i shiga shi i ruwa i tsaki, ike gayawa shugaban ƙasar China yake cewa zai bambama babban birnin ƙasar China. Kuma ku kanku kun sani, al'ummar duniya kun san cewa ƙasar China ta fi ƙarfin ƙasar America. A da ne ƙasar China da ba ta da fawa, ba ta da tattalin arziki, ba ta san komai ba a duniya. Wannan abin da America ta mata, ta jefa mata nukiliya, sama da mutum miliyan wajen 3 suka mutu, wasu suka jikkata a yaƙin duniya na uku. To shine na biyu kai, na biyu zan ce ko na uku ne a yaƙin duniya na biyu ko na uku zan ce, shi ne fa suka jefa wannan makamin nukiliyar, mutane miliyoyi suka rasu a ƙasar China. To shine tun daga wannan lokacin China ta karatun ta nutsu, ta rufe gidanta, ta yi tunani mai zurfi domin duk abubuwan da ya kamata a ce ta tsare ƙasarta da kuma ƙarfin tattalin arziki da duk wani abu da take muradi ba zai mata wahala ba a duniya ba, ta tsaya ta yi ta killace kanta kuma ta gina kanta. A yanzu so dubu za a ce, ba ma so 10 ba, so dubu China ta fi ƙarfin America nesa ba kusa ba, da makaman ne, da miyagun makamai ne, da duk wata balahira da kuka to da ita, in dai ta maganar soja ce ko ta sama ko ta ƙasa, to ko ta ina ne China za ta iya riƙe shi, China za ta iya karewa. Babu abin da zai samu ƙasar China da harinku, sai dai China kawai ta lillisa ku. Kun san ɗan kurma na China bai fiye yin magana ba, baya ɗaukar, ba za ka taɓa ganin a fuskarsa ya nuna zafi ba, sai a biya kai inna na. Kuma in dai fuskarsa ta nuna zafi ɗin nan, to fa in fa zai rasa rayuwarsa, wallahi sai ya aikata shugaban ƙasar China. Shi yasa bai fiye yin magana ba ɗan kurma da kuke gani.
Amma in ya hasala shi a haka ɗin ma, wallahi sai ya so ilillisa America.
To fa jama'a, abin da ake gudu ne yake shirin faruwa a halin yanzu. Shugaban ƙasar China Xi Jinping ya karɓa ƙalubalen shugaban ƙasar America Donald Trump, inda ya ce to su fa duk duniya ba sa tsoron kowa, kuma duk duniya ba wani mahaluki ko wata ƙasa ko wani ƙarfin iko da zai hana su dawo da Taiwan daga cikin ƙasar China. Wato dole sai sun dawo da Taiwan cikin ƙasar China kuma sun mamaye ta. Inda ya ce fa idan ƙasar China ta yi yunƙurin mamaye Taiwan, to zai bambame China. Yanzu dai shugaban ƙasar China ya mai da ƙalubale. Kuma shugaban ƙasar China ya ƙara caka ma Donald Trump wuƙa ga zuciya, inda ya aika ma ƙasar Jamhuriyar Musulunci da shahararren jirgin yaƙin nan na faɗan sama, wato J-10, shahararren jirgin yaƙin China, inda yanzu haka sun sauka Tehran domin a fara aiki da su. Wannan dai na ɗaya daga cikin abubuwan da suka harzuka Donald Trump ya yi wa'ancan maganganun a baya, wato irin taimako da support ɗin da ƙasar China take ba 'yan gwagwarmayan Gabas ta Tsakiya, musamman ƙasashen Musulunci irin su Yemen da sauran ƙasashen Musulunci. Shin a ganin ku wani jajircewa kuke kallon ƙasar China tana da shi? Sannan idan za a fafata yaƙi tsakanin ƙasar China da ƙasar America, da Allah minti nawa zai ɗauka China ta shafe ƙasar America da doron ƙasa?